Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Tafi Dukiya. Tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Kuma har kullum wannan shiri na Lafiya Tafi Dukiya shiri ne da ke kasancewa tare da likita. Kuma daga bisani mu kawo maudu'in da ya shafi lafiya da mukan tattauna da likita domin nemawa al'umma mafita akan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar lafiyan jikunansu. Sai mu ce ku kasance da mu. Inda a wannan rana muke tare da ɗaya daga cikin likitoci a nan garin Kaduna, ƙwararren likita wato Dr. Usman Ma'azu, da kuma za mu yi bayani akan ciwon da ya shafi hanta. Dakta, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Lafiya Tafi Dukiya.
Assalamu alaikum, muna ma kowa barka.
To alhamdulillahi masu sauraron mu, Dr. Usman Ma'azu kenan, ɗaya daga cikin likitoci da muke da su a nan garin Kaduna, wanda shi za mu tattauna da shi akan lalurar ta shafi ciwon hanta. A cikin makon da ya gabata ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 28 ga watan Mayu na kowane shekara domin ya zama ranar tunawa da wannan ciwo na hanta. Da zarar aka ce cutar hanta, ɗaya daga cikin cututtuka da suke taɓa lafiyar jikin ɗan adam, sukan kuma ta gayyara lafiyar mutum, daga bisani ya kai mutum ga matsayi na cututtuka ko lalurori daban-daban a jikinsa. Amma tunda muna tare da likita a wannan, bari mu ji daga bakin likitanmu a wannan rana. Shin me ma ake nufi da wannan ciwo na hanta?
Shi lalura na hanta wato matsala ce wacce take shafan hanta da ke jikin ɗan adam. Shi kuma laluran nan na hanta, ko mu ce kumburin hanta, yana da nau'i kala biyar misali. Akwai hepatitis A, akwai B, akwai C, akwai D, akwai E.
Wato ita wannan hanta tana da mataki kenan kala-kala har kashi biyar.
Eh, sannan a cikin duka waɗannan biyar ɗin, wanda suka zama kaman ruwan dare shine hepatitis B da C. Eh, su ne suka fi yawa a cikin al'umma.
Wato sun fi saurin kama ɗan adam kenan ga misali.
Eh, bincike ya nuna a yanzu dai su ne suka bayyana sosai, musamman ga wanda suke illa sosai ga lafiyan ɗan adam. Saboda bincike ya nuna cewa wannan hepatitis B da C ɗin suna saurin kisa sosai akan sauran nau'ikan. Sannan a kowane sakan 30 bincike ya nuna akan rasa mutum ɗaya a duniya sakamakon ko dai hepatitis B ko C ɗin.
A cikin kowane sakwanni a duniya.
Yawwa, sakan 30 aƙalla ana rasa mutum ɗaya a duniya.
To Hakan yana nufin kusan miliyoyin mutane kenan za a ce suke tafiya akan wannan lalura ta hanta kenan.
Eh, ƙwarai da gaske, saboda bisa wannan rana da aka yi, ita hukumar kula da lafiya na duniya ta fitar da wasu alƙaluma musamman na mutuwan, sai suka fitar da cewa aƙalla 1.1 million suke mutuwa a shekara a sanadiyan wannan hepatitis B ko hepatitis C ɗin. So kaga adadi ne mai ba da tsoro gaskiya. Sannan kuma suka ce ana samun sababbin masu kamuwa da wannan matsalan a shekara aƙalla mutane miliyan 3.
To in haka ne likita, bari mu ɗan dawo baya kaɗan kafin mu shiga gaba gatun masu kama da wannan ciwo. Yaya tsarin wannan lalura take ta hanta? Mu ɗauka ga hepatitis B ɗin da kace ya fi saurin kama mutane. Ya yake misali, ta yaya ake kamuwa da shi wannan ciwo?
Eh, matsala ce wacce muke kiranta communicable disease, ma'ana laluran da ka iya tashi daga jikin wannan ko a ɗauke shi daga jikin wannan zuwa jikin wannan. Ana iya ɗaukan shi ko ta hanyar jiki da jiki, shine direct contact kenan. Ma'amala ta jiki da jiki.
Mu'amala kamar yaya?
Eh, kaman mun zo mun rungumi juna. To idan ɗaya yana da cutan kuma zufa, yana da zufa a jikin shi yayin da aka rungumi junan nan, to akwai yiwuwan a iya ɗauka.
To kamar dai yadda gilan misali mu ɗauka ga yadda 'yan ƙwallo suke yi, ko kuma mutum ya ga wani abokin shi da aka daɗe ba a haɗu ba a rungumi juna haka.
Yawwa, runguman juna, Sannan da irin kissing ɗin nan, masoya, za ga wasu suna tsotson baki. To duka hanyoyi ne na ɗaukan wannan. Sannan musamman su 'yan ƙwallo da kai magana, za ka ga 'yan ƙwallo ana ƙwallo ko ana training, wannan an cire shi ya zo ya ɗan huta, za a sa wani, sai ya cire rigan shi ya ba wannan ya sa. So idan shi wanda ya amfani da rigan nan yana da wannan cutan, to akwai yiwuwan shi wanda ya ansa ya sa shi ma ya kamu da wannan cutan.
Wato in na fahimci ka, dakta, idan har mutum yana ɗauke da wannan ciwo, kamar zufa ne take haddasa wannan abin, ko kuma a'a, da zarar jikin shi ya goge abin kawai, wani ma ya goga zai iya kamuwa da wannan
Ita ƙwayar cutan tana iya fita ta kafa da zufa yake fita. So kuma ana iya samun ta a cikin zufan. To shi yasa mutum zai iya ɗauka ta rigan kenan. Sannan kuma za a iya ɗauka ta jiki da jiki.
Haɗa hannu, musamman hanyar musabaha ma yana iya sanya irin wannan abin kenan, ko zaman mota wuri guda, ko kwatankwacin irin haka.
Yawwa, kamar musamman zaman mota yana iya zama hatsari a kamuwa ga shi idan har an zauna kusa da wanda yake da shi. Kuma ka san mun yi bayanin cewa zufa, wani za ka ga ya shigo moto kuma yana ta zufa, jikin shi da zufa, har in ya taɓe ka ma za ka ji eh, wannan jikin shi Yawwa.
Alamun akwai zufa.
To kaga duka shi ma hanya ce ta yaɗa irin wannan matsalan.
To ya bambancin ciwon hepatitis B da kuma C ɗin yake?
Eh, bambancin shine gwaji shi ke bambanta su. Amma duk alamunsu kusan duka alamu iri ɗaya ne. Yanayin da zaka ji a jiki kenan. So amma bambanci shine sai an je wajen masu gwaji sun ɗiba jini suka yi gwaji, shine za su iya ganin cewa a'a, ai wannan hepatitis B ne ko kuma hepatitis C ne.
To kusan mutane yanzu suna fama da abubuwa daban-daban. Yawanci wani irin alamu ne ke nuna cewa kaman ciwon hanta ya kama mutum kenan?
To a matakin farko za a samu zazzaɓi mara sauka, ko kuma abin da nake nufi da mara sauka shine an ɗan sha magani ya ɗan bari sannan kuma ya dawo. Zazzaɓi ko da yaushe, ciwon kai ko da yaushe, sai ka ji ɗan adam yana magana ai shi typhoid da malaria ne, shi typhoid da malaria ne ke damun shi. Sannan bai san cewa a'a, ai ya kamata a je a yi gwaji ne a tabbatar in ma typhoid ɗin ne in ma malaria. Sai ka ga sun ci gaba da shan magani. Kawai mutum zai je kemis ya ce shi typhoid da malaria ke damun shi, a bashi magani. Domin alamun kusan duk iri ɗaya ne. Wannan zafin jiki, ciwon kai da yanayin kasala da sauransu. So amma gwajin shine yake sa a tabbatar da cewa a'a, wannan hantar ce ko ba hantar ba ce a matakin farko kenan. Sannan mataki na biyu, alamu sukan nuna a ido, idon ya zama kore, sai ka ji irin abin da Bahaushe ke ce ma shawara. Idan launin idon ya canza, wani ma in yayi yawa za ka ga har ga fararen mutane za ka ga har hanyar jinin su in kana kallo sai ka gan shi ya zama kore shi ma sosai. Sannan kuma akwai kumburin ciki, ciki ya ɗan kumbura haka, shi ma duk yana cikin mataki na biyu na wannan matsala.
Waɗansu sai ka ga banda kumburin ciki ma da kai magana, har aka samu sassa jiki na suna kumbura kamar irin ƙafa haka da wani ɓangare na jiki.
Ƙwarai kuwa, saboda ai tasirin da ita wannan halitta ta hanta take da shi a cikin ɗan adam. So idan ta samu matsala, to wurare da yawa su ma za su iya samun matsala. To shi yasa amma a matakin farko za ka ga babu wannan kumburin, babu wannan ido ya launin ido ya canza a matakin farko, sai dai zazzaɓi nan da can nan da can, a sha maganin malaria, a treating typhoid, a ga still dai bayan ɗan kwana 2 kaɗan dai lalura ya sake dawowa the same.
Mai sauraro, idan yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Lafiya Ta Fi Dukiya kenan. Tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagare da Gasa. Kuma a cikin shirinmu a wannan rana muna tare da Dr. Usman Ma'azu kenan cikin garin Kaduna, da muke tattaunawa akan lalurar da ta shafi ciwon hanta. Kuma dakta yana mana bayani akan nau'o'in waɗannan cututtuka guda biyu, ya mana bayani akan tsare-tsaren ciwon da na hanta ya kai kala biyar, amma waɗanda suka fi sauran haɗari a cikinsu shine hepatitis B da kuma C. To amma Dakta Usman Ma'azu, kamar wa'incan cututtukan su ba a iya ɗaukan su kenan kamar ta hanyar zufa ko ta hanyar cuɗaɗɗanya da mutane kenan, yasa ba su da sauran haɗari fiye da wa'innan?
A'a, su ma duk ta hanyar da ake ɗaukan wannan duk ana ɗauka ta waɗancan. Amma me shi akwai wani abu da ke faruwa, kowane yanki sai ga akwai irin Matsalan da zai yake addaban su. Idan aka je wani yankin kuma na wasu ƙasashen, za ka ga cewa su kuma hepatitis A ne, wasu kuma C, D ne, wasu E ɗin ne shi ke damun su.
Yake damun.
So amma mu a nan dai kusan Afirka ta Yamma, wannan matsalan guda biyun nan su ne suka fi addaban mu sosai.
Kamar Afirka ce ko Najeriya. Ɗazun kai batun zazzaɓi da ciwon jiki da kuma yawan wasu lokuta ido ya canja ko kuma kumburin ciki. Banda wannan, babu wani tsari kuma da take fitowa da shi? Sannan idan mutum ya ji irin wannan nau'in ya ɗan fara taɓa shi, kawai ya fara shakku kenan cewa yana gab da shiga cikin wannan lura, ko kuma sai dai gwaji ne kawai zai iya tabbatar da haka, ko da mutum ya sami signing a jikin shi irin wannan?
Kamar yanzu idan muka ɗauki abin da ya faru ko kuma wannan mataki da hukumar lafiya ta duniya ta ɗauka a ranar 28, shine abin da suka fi ba da muhimmanci a kai shine bari a fahimtar da jama'a su san menene wannan matsalan, bayan sun santa su san kuma ya illan wannan matsalan yake, bayan sun san illan sannan kuma a sanar da su ga hanyoyin kariya da za a bi. Dalilin da ya sa ake irin wannan program ɗin kenan, a creating awareness ma al'umma akan wannan matsala, sannan a faɗa musu ga illan da take, domin wani yana jin hepatitis ne bai san tana da illa ba. Kila sai in Allah ya sa ya saurari abin da ya faru ranar 28, ya ji yanda aka yi bayanin da yanda take kawo mutane da kisan da take a duniya, daga nan kuma zai fara sawa a ranshi, ok, ashe wannan matsalan ita ma tana kisa fiye da yanda na ɗauka. So taken na bana da suka yi mata shine "Hepatitis can wait", ma'ana cutan hanta baya jira. Kaga kenan idan aka ce abu baya jira, kaga kenan a kowane lokaci zai iya faruwa, kuma akan kowa zai iya faruwa, kuma akan kowa zai iya illa.
Zai iya yin illa ga mutum. Na'am.
To kaji taken ita wannan rana na bana kenan da suka mata.
Cuta na bana. Ɗazun ka ɗauko wani batu kake cewa kaman yakan kama mutane a cikin 'yan sakwanni. Ya batun kake, ko za ka ƙara maimaita wa masu sauraro yawan mutanen da suke yawan kamuwa da wannan ciwo na hanta, kuma kamar sun kai adadin nawa a duniya gaba ɗaya?
Eh, a yanda suka ita hukumar lafiya ta fitar a wani shafi nata na gani, domin za ka ga abun alƙaluman sukan ɗan saɓa.
Na'am.
Sun ce aƙalla 1.1 miliyan 1.1 kenan.
Miliyan 1 Da dubu ɗari ɗaya.
Yawwa, aƙalla suke mutuwa a duniya sakamakon matsalan hanta.
A wata ko a shekara ko kuma?
A shekara.
Eh.
Alƙaluma wanda aka iya tattara alƙaluman kenan.
Na'am.
Domin kaga wasu za su rasu a gida ne kuma ba a ma yi gwaji balle a tabbatar.
Wasu a gida ne ba ma a san cewa ga abin da ke
Ka gane?
Na'am.
Wasu ma a asibitin ne amma ƙila ba a kai ga an yi wannan gwajin ba balle a tabbatar misali.
Eh.
So sannan suka ce aƙalla ana samun a shekara ana samun sababbin kamuwa aƙalla miliyan 3.
Na wannan ciwo. To me ka fahimta ya ja yawan kamuwa da wannan ciwo haka?
Aƙalla.
Kamar mutane ba sa kiyayewa ne ko kuma rashin wayar da kan mutane akan shi wannan ciwo na hanta, haɗarinsa?
Eh, akwai abubuwa za a iya kallon shi ta kowane fuska. Amma ta mahanga ni a yanda nake kallon abun, na farko akwai ƙarancin wayar da kai akan wannan matsalan na ciwon hanta na farko kenan.
Na ciwon hanta. Na'am.
Na biyu kuma akwai rashin fahimta na al'umma. Idan na ce rashin fahimta shine muna asibiti muna harka da jama'a, za ka ga wasu in suka zo da matsala suka faɗa, kai a matsayinka na ma'aikacin lafiya za ka yi tunanin to matsalan nan fa ina tunanin abu kaza ne, to bari a yi musu gwaji. To da ka ba su shawaran ya kamata a yi gwaji, sai mutum ya kama cewa a'a, ai shi baya so a zo a yi gwaji, a zo a tono mai abin da bai san da shi ba. So kaga rashin fahimta na jikin ma jikinka in particular.
Na mutane.
Domin ai gwara a bincika a gano abin da yake a ɓoye a magance shi da a bar shi har sai ya fito fili.
A ɗauki mataki a kan shi.
So kaga idan ka haɗa waɗannan duka suna da tasiri. So jama'a da dama wasu suna da jahiltan bari ma in je a mun gwaji.
Amma a ƙa'ida, ko me ke damun ka, kafin a ɗora ka a magani ya kamata a yi gwaji domin a san ga matsalan, ga ƙarfin matsalan, sannan a san magungunan da za a ɗora ka a kai.
To baka gani kilan salo ne na rashin wadatan aljihun mutane sa yawanci suke kaucewa maganan kai tsaye a je a yi gwajin waɗansu lalurorin da kilan a iya zarge suna bijiro ma rayuwa, yasa mutane suke kauce ma wannan abun?
To idan muka ɗauki shi wannan matsalan, ba wani kuɗi ba ne ake kashewa, ai rigakafin shi ma kyauta ne. Cibiyoyin lafiya yawanci inda za ka ga suna gudanar da harkar rigakafin shi kyauta ne. Highest ma in ƙila za a anshi kuɗi, ƙila shine sai ƙila masu zaman kansu, su ma ɗin bana tunanin zai wuce ₦500. So kaga idan ka kalla, to lafiyanka ai ta ninninka 500 ɗin.
To dakta, kun taɓa samun irin wannan kes misali? Domin mata a gida yawanci suna cuɗanya da yara, kuma yara sukan fita waje su je su yi wasanni da ƴan uwansu yara, ko a makarantu ko kuma a waɗansu wurare haka nan daban na cakuɗeɗeniya a iri daban-daban. Dan ma na ga yanzu makarantar gaba da firamare, wato sakandare, yawanci kafin yaro shiga akan tabbatar da sai ya je ya yi irin wannan gwaji ya kawo tukunna, don a tabbatar da ingancin lafiyan shi akan batun da ya shafi batun. Kana ganin ya haɗarin yake a cikin gidajen iyali? Tunda yawanci kilan idan uwa tana da shi zai iya zamantowa abu ne mai haɗari ga 'ya'yanta, ko kuma ɗa ya fita waje ya je ya samu, kuma zai zo ya cakuɗeɗeniya da sauran 'yan uwansa, ciki ma har da iyayensa mata.
Eh, gaskiya wannan babban barazana ne, domin wannan ya tunatar da ni ma wani similar case da muka samu. Yaro ne, ina ga yaron kamar ɗan shekara 6 haka zuwa 7. Shi aka fara kawo mana, muka duba muka ga alamu sun nuna. Da muka ɗaura shi a gwaji sai aka samu tabbacin lallai yana da ita wannan cuta ta hanta, a hepatitis B. So sai muka ba su shawara, kasantuwan mun ga yanayin shi yaro ne mai ɗan ƙarancin shekaru, kuma gidan babban gida ne, suna da family ne masu yawa haka. Sai muka ba su shawaran cewa to ga fa abin da ke faruwa da yaron nan, kuma wannan lalura ana iya ɗauka daga jikin shi. So muna ba su shawara duk yaran gidan, mutanen gidan, ya kamata su zo a musu gwaji. To alhamdulillah, da suka ba mu haɗin kai suka zo aka yi gwaji, sai da aka samu wasu mutum shida kuma Bacin shi wannan yaro na farko.
suna da wannan ciwon. To kuma su ma suna kwance ba lafiya ko kuwa suna ta rayuwarsu da ciwon ba?
Suna harkokinsu, su ba su ma san suna da shi ba. Kamar yadda na yi bayani a can baya, ai a matakin farko babu, bai ma nuna alamu. Bai nuna alamu, domin yana faruwa wani za ka ga sai ya je asibiti ne zai ba da jini ma ɗan uwan shi, sai a yi screening, saboda dole sai an yi screening kafin a ɗiba jinin shi. Sai an yi screening sai a ce mai jininka ba zai yiwu mu ɗiba ba saboda akwai hepatitis.
Akwai ciwo.
Amma shi kaga yana ta normal harkokin shi.
Ba tare to ita irin wannan ya wani tsari take a cikin guda shidan da ka lissafa mai irin wannan abin, kaman A ne ko B ne ko C ne ko D?
Bai sani ba. Wannan hepatitis B and C ɗin su suna da wannan Su ne ma suke da irin wannan sosai a yanzu mu dai haka.
Eh, su ma sukan irin wannan abin. Wato mutum zai ta rayuwar shi da su, amma kuma suna nan a jikinsa ba tare da ya gane cewa ma kuma haka zai iya ba wani ciwon?
Yana ɗauke da shi ba. Zai iya ba wani, saboda akwai magana aƙalla da masana suka yi magana akan irin wannan, kasancewan yanda Allah ya yi mu a cikin jikinmu, Allah ya mana abin da ake ce ma garkuwan jiki. Kowanne da irin ƙarfin garkuwan jikin shi. Wani za ka gan shi yana da lalura a jikin shi, amma sakamakon ƙarfin garkuwan jikin shi sun hana laluran ta yi tasiri a jikin shi, amma kuma zai yaɗa ma wani. Ina fatan an fahimta.
Na fahimta in.
Yana ɗauke da lalura, amma garkuwan jikin shi yana da ƙarfi sosai, ya hana laluran ta yi tasiri a gare shi, amma kuma zai yaɗa ma wasu.
Shi amma saboda jikinsa yana da ƙarfi sosai.
So akwai irin waɗannan nau'in mutanen, su ne muke ce musu healthy carrier. Za ka gan su dai a zahiri lafiyansu ƙalau, ba wani abu da suke ji, amma kuma a baɗini aka gwaji sai a samu akwai cututtuka a jikinsu, kuma za su iya yaɗa ma wani.
Akwai cututtuka a jikinsu. Na'am. To yanzu kaman inda za a ce likita ka ba wa mutane masu sauraron mu a yanzu shawara akan wannan ciwo, Me ya kamata su yi ma kansu ko da mutum yana cike da ingantacciyar lafiya ba ya jin komai a tare da shi?
To, shawara dai shine ya kamata duk wata 6 mutum ya je a duba lafiyan shi. Duk wata 6. Eh, in ma da sarari duk wata 3.
To ya kwanta kawai likita a gada, likita ya auna shi ya tabbatar da ya yake, me ke akwai, me ke kai kawo kenan.
Eh, ya je ya samu likita, wallahi likita, ni a dai yanzu haka bana jin komai, amma na zo ne a auna ni a ga ko akwai wani matsala wanda ban san da shi ba. Shine ake cewa medical check-up. So ya kamata duk wata 6 aƙalla kenan mutum ya je. In hakan bai samu ba, a shekara a je. Shine za mu hanya kenan insha Allah, wanda idan ma akwai ɗin bai riga ya fara tasiri ba, kaga za a zo a gane har a ɗora mutum akan magani.
Zai zama an samu sauƙin shi.
In ma shawarwari ne za a bashi na wasu abubuwa da zai daina ci ko kuma da zai ci gaba da ci ba tare da sai an ɗora shi a magani ba, duk a ta wannan gwajin ne za a iya gane cewa eh, ga abin da ya kamata a yi.
Mai sauraro, kana tare da shirin Lafiya Tafi Dukiya kenan da ke zuwa maka kai tsaye daga a nan cikin garin Kaduna, inda wannan rana muke tare da Dr. Usman Ma'azu. Kuma ranar 28 ga watan Mayu rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da masu fama da wannan lalura ta ciwon hanta. Kuma dakta na ta mana bayani akan yadda shi wannan ciwo yake samuwa ma a jikin mutum da kuma yadda abubuwan suke ta kasancewa ba tare da wani wato abubuwan suke ta kasancewa a jikin mutum da kuma hanyoyin da mutum ya kamata ya bi wajen kare kansa daga wannan ciwo na hepatitis, wato ciwon hanta. Likita, idan na dawo gare ka a wannan gaba, kusan ma iya cewa mun yi bayani, ka yi mana bayani akan yadda mutane suke kamuwa da ita wannan lalura. To ga misali, babu wani hanya da daban kamar ita ciwon ba ta iya faɗo mutum bakatatan ba tare da ya ci ya taɓa wani mai ciwon ba ta wasu sigogi daban, ko a dole sai an yi mu'amala da mai ciwon, ko cin wani abu da mutum yake ci yau da kullum zai iya sa mashi ita wannan ciwo ta kama jikin mutum?
Eh, akwai wasu yanayi da ka iya haifar da waɗannan matsaloli, kamar a ɗiba jinin wani a je a sa ma wani. To idan an ɗiba jinin wanda yake da ɗauke da wannan lalura, to lallai aka sa ma wani shi ma zai zama ya kamu da wannan lalura. Sannan ga masu shaye-shaye, ma'ana shan taba, wiwi da wani abu da suke ce mai shisha da sauransu.
Shan.
Duka waɗannan su ma suna da alaƙa da haddasa irin wannan laluran.
To.
Akwai ciwon hantan da muke kiran shi liver cirrhosis. So mostly mashaya masu shan taba, wiwi, giya da sauransu su sun fi kamuwa da irin wannan salon ciwon hantan.
Wancan salon ciwo. To.
So kaga ala ayyi halin dai mu'amala da irin waɗannan abubuwan ba shi da muhimmanci ga lafiyan ɗan adam.
To akan warke da ita wannan ciwo idan har mutum ya sami akasin kamuwa da ita?
Ana warkewa sosai.
To daga ƙarshe me za ka ce wa masu sauraron mu a wannan lokaci, musamman kan wannan batu na ciwon hanta, waɗansu shawarwari za ka ba su kuma don su ga sun kare kansu da lafiyansu wajen kidan gwaji da kuma kiyaye kai daga dai matsan da zai iya sa mutum ya kamu da wannan ciwo na hanta?
To shawaran dai shine na farko dai a ringa ƙoƙari ana zuwa ana tuntuɓan masana harkar lafiya akan duk wani canji da aka ji a jiki. Sannan na biyu, idan an ji wani canji ko ciwon kai, zazzaɓi da sauransu, ba zuwa za a yi kemis a ce ni dama na san ina da typhoid ko ina da malaria, domin da yawa za ka ji haka suke cewa eh, mutum ƙila an mai gwaji shekara 10 da ya wuce an same shi da typhoid da malaria, shi kenan shi duk lokacin da ya ji wani lalura mai irin wannan salon da ya ji zai ce ni dama tuntuni na san ina da typhoid da malaria, a bani magani.
Mutane. Sai ya ce ita ce.
So abin da ya fi muhimmanci shine duk lokacin da aka ji ba a ji daidai ba, jiki ya canza, to a je a samu masana lafiya, su za su duba duk gwaje-gwajen da ya dace za su yi.
Sannan su ɗaura ɗan adam akan magani. Domin yawan shan magunguna shi ma yana kawo matsala ga hanta. Domin akwai kumburin hanta sakamakon ƙwayan cutan hepatitis ko B. Akwai kumburin hanta kuma sakamakon ƙila wasu magunguna da aka sha wanda ba bisa ƙa'ida ba. Kuma ko kuma ƙila an sha ciwo daban da ke cikin jikin, an sha magani daban. To duk yana da tasiri da ya je ya causing hanta ta ɗan kumbura. To ala ayyi halin dai, ko da yaushe dai da an ji ba daidai ba, a je asibiti a samu ma'aikata za su yi gwaji da abin da ya dace za su ba da.
To Dakta Usman Ma'azu, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, na gode.
Daga nan za mu jarin zamun shirinmu na wannan rana. Godiya ga shi likitan mu da ya taya mu kasancewa tare da ku, wato Dakta Usman Ma'azu, likita da ke nan cikin garin Kaduna. Ga mai sauran yi ma tambaya na likita ko kuma neman ƙarin bayani ko tattaunawa akan wata lalura ta shafi lafiyar ɗan adam, kwa iya tura mana saƙo rubutacce akan lamba wayar mu ta 08034891544. A madadin mai kula da wannan shiri Abdullahi Abbas Kaura, shugaban shirin Idris Mustapha Usman, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa da alkhairi. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.